Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, wadda yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta yadda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na 26. Ai kuwa dai kin iya saurin gano abu, yanzu ma kin ganni wajenta, na zo mamanta ta cika min ciki da rice and beans mai shegen daɗi. Da gaske kake yaron kirki? In bata ku gaisa ne? Eh, bata na ji. A kunne ya karawa Iman wayar yana ƙunshe dariyarsa. Oya, say hi to my boring grandma, kin ji baby? Gwaranci ta soma yi kamar yadda ta saba duk sanda Anas ya kira a bata wayar. Dariya muka hau yi gaba ɗayanmu har Granny ɗin da ke kan waya. Ja'iri, za ka zo har inda nake ka same ni, ta ce tana katse wayar. Tallafa fuskata na yi da hannu biyu ina kallon su. Ba ka da dama Kamal, Allah ya shirye ka. Amin. Na ji, ita ma da gulmar tsiya ai maganinta. Miƙewa ya yi ya mana sallama ya tafi. Bayan tafiyarsa ina ƙoƙarin tattara komai na abincin ya shigo. Bakinsa ɗauke da sallama, idona cikin nasa ya yi saurin yin ƙasa ina jin faɗuwar gaba. Bai sanar da ni zuwansa ba ɗazu da muka yi waya. Da gudu Iman ta rungume shi tana masa oyoyo. Ɗaga ta yayi ya manna ta a jikin shi. Har lokacin idanunsa na kaina yana yawo da su. Sannu da zuwa, na ce ina ci gaba da tattara kayan. Da hannu ya amsa min yana nazarin wajen zama da kayan da nake kwashewa. Sallayar na gyara masa ya zauna yana tankwashe ƙafarsa. Baƙo kika yi? Ya ce yana karanta ta. Ban amsa ba na gaishe shi. A gajarce ya amsa. Daidai lokacin Baba Altine ta fito tana masa sannu da zuwa. Da fara'a ya amsa mata ba kamar yadda ya yi min ba. Ta zauna tana tambayar sa Hajiya. Tashi na yi na kawo masa ruwa da ragowar abincin na wuce ɗaki. Ina jin sa ya jeho ma Baba Altine tambayar da ya yi min ɗin. Maimakon ta ce masa eh, sai na ji ta ce, wata ƙawarta ce ta zo bata jima da tafiya ba ma, ko kun haɗu a hanya? No, shi kenan. Girgiza kaina na yi ina mamakin halin shi. Kayan na sauya na fito na koma kicin ɗin don na ɗora indomi don ba ƙaramar yunwa nake ji ba. Zamana na yi a kicin ɗin ba tare da na koma falon ba. Ina jiyo hirarsu a ware sosai yana wasa da Iman. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya saka nake sake bashi girma. Da gasken gaske yake kula da mu kamar wanda muka zama masa dolensa. Zamana na yi bayan na gama dafa indomi na na ci a kicin ɗin na zuba ma Iman da Baba Altine tasa ɗan flask na fitar da kwanukan na ɗauraye sannan na koma ciki. Mu ba za a bamu indomi ɗin ba ne? Za a baku, na ce ina ƙoƙarin komawa kicin ɗin. Bar shi sai da muka roƙa, ɗauko hijabin ki raka ni unguwa. Baba, ɗauko naki ke ma, kar mu bar ki ke kaɗai a gida. A'a wallahi, shi kenan kuma sai na bi ku goɗai-goɗai da ni, Allah kiyaye sai kun dawo. Murmushi ya yi kawai ya riƙe hannun Iman suka yi waje. Ciki na koma na zura hijabin na fito. A jingine jikin motar na tarar da shi, yana gani na ya buɗe min ɓangaren mai zaman banza. Shiga na yi sannan ya miƙo min Iman ya rufe mana ƙofar. Zagayawa ya yi ya ja muka tafi. Zagaye ya dinga yi da mu daga wannan titin zuwa wannan har zuwa lokacin magariba. Tsayawa ya yi a wani masallaci ya yi sallah sannan ya kai mu wani wajen cin abinci. Ni dai duk a takure nake. Haka haka ya yi mana take away muka fito. Shopping mall ɗin da ke manne da wajen abincin ya shiga. Ya ɗan daɗe a ciki sannan ya dawo. Hannunsa ɗauke da manyan ledoji ya zuba a baya muka ɗau hanya. Muna zuwa gida ya tsaya jikin motar yana nuna min kayan ciki. Kwashe kayanki ki shiga da su ki zo mu yi magana. Dare ya fara yi. Kwashewa na yi na dawo. Na karɓi Iman da ta fara bacci na kai ta ita ma na sake dawowa na tsaya. Ya karatun? Ya tambaye ni. Alhamdulillah. Ya su Hajiya?
Kwana biyu ba mu yi waya da Ramla ba, na san suna shirye-shiryen final. Lafiya lau, ya maganar mu? Na'am? Kin ji ni ai, ina so mu fara fuskantar juna, idan ya so sai na yi ƙoƙarin shawo kan Hajiya. Girgiza kaina na yi a natse na ce, maganar iyaye magana ce mai matuƙar girma, ka yi haƙuri mu yi abin da ta ce, ba na so ka samu matsala da mahaifiyarka. Za ki jira ni zuwa lokacin da za ta amince? Za ki jira ni? Ba ni da zaɓi da rayuwata sai abin da Allah ya zaɓa min. Idan kai ɗin alkhairi ne a gare ni, ni ma kuma alkhairi ce a gare ka, Allah ya sa ta amince. Idan har ta amince ni ba ni da zaɓi. Shi kenan, insha Allah za ta amince, ki ba ni lokaci. Ɗaga masa kai na yi, ya sakar min murmushi ya faɗa motar yana ɗaga min hannu. Sai da na ga fitarsa daga layin sannan na shige ciki ina saka key a ƙofar. Da daddare na yi ta juyi ina tunanin maganganun. Ba ni da zaɓi fa na ce face amince masa. Wace ce ni ma da har zai tsaya ɓata lokacinsa a kaina? Ba ni da asali bare tushe. Bayan haka wannan ce hanya kawai mafi sauƙi da zan saka masa da dukkan alkhairinsa. Sake juyawa na yi zuwa ɗayan ɓarin ina tuna Faruk, mutum na farko da ya so ni duk da ƙarancin shekaruna. Ban taɓa tunanin shi ma zai guje ni ba. Haka dama rayuwa take, shi yasa na bar wa Allah zaɓin komai na rayuwata. Sau tari tunaninsa kan hana ni sukuni har na ji zuciyata na zafi. Tun ina son ran haɗuwa da shi har na haƙura na bar wa Allah. Ban cire rai ba amma kila wata rana ya waiwaye mu, ko ba don ni ba, ko don yarinyarsa. Duk da ya ce babu komai tsakaninmu, amma ina fatan ganin da zai mana kaɗai ya isa ya gamsar da shi 'yarsa ce. Shafa kanta na yi ganin yadda take bacci cike da kwanciyar hankali, ba ta da damuwa ko matsala. Tsoro na ɗaya ranar da za ta tambaye ni mahaifinta. Duk da ina fatan kafin ranar na samo gamsasshiyar amsar da zan ba ta. Take ta ji ana mata knocking. Ajiye abin da take ta yi ta nufi ƙofar kai tsaye tana tunanin waye. Tiris ta yi ganin shi, ta yi saurin ja baya tana ƙoƙarin maida ƙofar. Kar ki rufe min ƙofa. Wani kallo ta yi masa kafin ta yi dariya. A matsayinka nawa? A matsayina na wanda kike jira tsawon shekaru. Jira? Ta yi dariyar rainin hankali. Kar ka manta babu aure tsakaninmu. Ke ma kar ki manta na san kin yi auren kin fito. Kin zata ba ni da labari? Juyawa ta yi kawai. Ciki ya bi ta yana murmushi. Falon ya bi da ido, yadda aka ƙawata shi da kayan ƙawa da komai. Sanyin AC haɗe da na ƙamshin turarenta duk tun na fil azal ne manne a falon. Iska ya shaƙa ya fesar yana zama cikin jerin manya-manyan kujerun da suka ƙara wa falon ƙawa. Ciki ta yi ta bar shi zaune, sai da ta ɗau tsawon lokaci sannan ta dawo. Ta sauya shigarta zuwa simple gown ta rufe kanta. Zama ta yi can nesa da shi tana kallon screen ɗin wayarta. Me kake buƙata? Ta tambaya kai tsaye kuma a gajarce. Na zo ne na yi miki wasu 'yan tambayoyi, na san tabbas kin san amsarsu. Then ta kalle shi cikin ido sosai. Kin shayar da Amal? Ya yi mata tambayar kai tsaye. Kai tsayen ita ma ta amsa masa eh, akwai wani abu ne? Akwai, kin san auren Faruk da ke kanta ko? Kuma kin san Musulunci ya hana auren wanda suka sha nono ɗaya. Amma ban manta ba tun a lokacin da na ga take-takenki na hana, saboda irin wannan ranar. Na shayar da ita tun kafin ka yi min magana. Haka zalika na bari daga lokacin da ka hana. Me yasa baki faɗa min ba? Me yasa baka faɗa min za ka haɗa auren ba? What is my fault a nan? Wai saboda ni ce karkatacciyar kuka mai daɗin hawa ko? Shi ne bayan komai ya kwaɓe muku za ka zo wajena. Why are you like this? Kin canja sosai. Dariya ta shiga yi sosai kafin ta ce, mutane na canjawa ne daga lokacin da wanda suke tare da su suka canja. Baka ga komai ba in dai ni ce. Miƙewa ta yi tana duban agogo. Ina da abin yi. Can you please excuse me? I'm not done yet. Ina son sanin ina ɗana. Shi ne tambayar da ya kamata na yi maka tun zuwanka. Ka sani ba wai na yi shiru ba ne. Ina baka time ne Ka yi gaggawar fito min da shi duk inda ka sa shi ya tafi. Ransa ne ya ɓaci, ya tashi tsayen shi ma zai maida mata martani. Wayarta da ke gefensa ta yi ƙara. Ƙurawa wayar ido ya yi da kuma sunan da ke rubuce a kan sikirin ɗin kamar mai nazari. Da sauri ta sa hannu ta ɗauke wayar tana saka ta a silent. Shiru ne ya biyo baya, ya kasa tantance abin da yake ji game da sunan da ya gani. Ganin ya kasa tunawa ya sa ya share yana ƙoƙarin tausar zuciyarsa. Sai da ya ja lokaci yana tunanin yadda zai yi maganar kafin ya daure kamar an fusgo maganar ya ce, "Abin da ya faru shekarun baya, menene gaskiya? Menene tsakaninki da shi? Me ya faru a ranar?" Ɗagowa ta yi a ɗan zabure, sai kuma ta yi saurin saita kanta tana sakin murmushi. "Duk abin da zuciyarka ta tsara maka shi ne abin da ya faru, kuma ya riga ya wuce, babu amfanin dawo da shi baya. Ba ni da lokacin wannan maganar." Tana kaiwa nan ta yi shigewarta ɗaki tana rufo ƙofar da sauri, kamar wanda aka dasa haka ya ƙame a wajen yana ayyana abin a ransa. Yanayinta da yadda ya hangi tsantsar tsoro a idanunta bayan ya kawo mata maganar ta sa shi shakku. Ko dai ya aikata abu cikin fushi, ya biye wa dokin zuciya, ya yi mata adalci kuwa a lokacin? Me yasa yanzu yake jin son jin gaskiya duk da tsawon lokacin da aka ɗauka? Ba shi da amsar tambayoyin. Da ƙyar ya kai kansa mota ya shiga ya ce, "Kano za mu je." Ba su suka isa Kanon ba sai dare. Dada na zaune saman abin sallah tana karatun Alƙur'ani ya shigo. Da kallon mamaki ta bi shi har ya dire a gabanta yana jin kamar ana sassara masa ƙasusuwan jikinsa. Da ƙyar ya buɗe baki ya amsa sannu da zuwa da take masa. Shiru ne ya biyo baya, sai kuma ya nuna mata buƙatar su yi magana. "Dada, kin san Abida ta shayar da Amal kuwa?" Kai tsaye ta ce, "Na sani, amma ina ga ai ta daina tun lokacin da ka hana ta." Dafe kansa ya yi da dukkan hannayensa. "Ya aka yi duk ban san da haka ba?" "Kin san Musulunci ya hana aure tsakanin wanda aka shayar da su nono ɗaya, duk da malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce idan har an shayar da nonon sau uku, to ta haramta ga duk wasu da suke muharraman wadda ta shayar da ita ɗin. Wasu suka ce ko sau ɗaya ne idan har an bata ta sha ta ƙoshi, to an haramta auren tsakanin 'ya'yan matar da ta shayar da ita, ko ƙannenta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko yayyenta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko mahaifinta. Da dai wasu muharraman da babu aure tsakaninsu da 'ya'yan matar da ta shayar da ita, to sun haramta ga wannan wadda aka shayar ɗin. Wasu malamai suna ganin sai idan har ta shayar da ita na tsawon lokaci ne hakan zai kasance. To amma dai ko ya ne ne, na san tabbas ta shayar da ita na tsawon wata guda ko ma fiye. Kin ga kenan ta haramta ga Faruk." "Allahu akbar, ilimi faɗi ne da shi, ban taɓa sani ko ji ba wallahi, shi yasa ban kawo komai a kaina ba. Bayan haka ko da a ce na sani, ba na ma tunawa da ta shayar da ita ɗin." Ajiyar zuciya ya sauke yana jingina kansa da saman kujerar. Komai ya canja masa daga yadda ya so ya kuma tsara. Da baya da baya ta koma ta faɗa saman gadonta tana sakin kuka. Idan har abin da ta ji Daddy na faɗa gaskiya ne, kenan ita da Ya Faruk shi kenan? Kai, ina ba zai yiwu ba, yadda ta ƙwallafa ran nan da shi, a ce kuma shi kenan, sai ta ƙara sautin kukanta sosai. Da ido ta bi wayar da kallo kafin ta shiga share hawayen fuskarta da sauri da sauri. Ɗagawa ta yi ta shiga toilet bayan ta sa wa ƙofar ɗakin key. Tsawon lokaci ta ɗauka suna magana kafin ta ajiye wayar ta fito. Lamo ta kwanta tana tunanin mafita. Babu wanda ya yi mata magana daga Daddy har Dada. Ta so ta yi ma Dada maganar ta ji me za ta ce, amma ba ta so ta tabbatar mata da gaskiyar hakan. Duk abin duniya ya bi ya dame ta. Gashi ana maganar komawarta makaranta saboda lokaci na ƙara tafiya. Kamar marainiya haka ta zama. Duk farin ciki da take da idan ta tuno da auren da yake kanta yanzu ya kau. Tunaninta yadda za a samu mafita a ce Akwai aure tsakaninsu kawai take. Idan haka ne Momi ta cuce ta wallahi. Ba ta da aiki sai kuka. Ranar da suka yi waya da Mama ta faɗa mata abin da ya faru. Kwantar mata da hankali ta yi. Ta ɗan ji dama-dama kuwa har ta ɗan saki ranta. Tun ranar da ta faɗa mishi abin da ya faru bai sake kiranta ba, ya dai tabbatar mata da yana nan zai san yadda za a yi. Sati guda ya dire a ƙasar. Ya wuce kai tsaye Abuja. Dadi na zaune wajen da ya saba shan iska ya shigo gidan. "Saukar yaushe?" Dadi ya ce yana faɗaɗa fara'arsa. Zama ya yi kan ƙaton kafet ɗin yana miƙa masa hannu. "Mun same ku lafiya?" "Lafiya lau mutanen Turai. Azima kuwa ta san da zuwanka?" "Ina bata sani ba ai, zuwan nawa kenan." "Lallai, sannu da zuwa. Ka shiga ciki to, ni ma yanzu zan shigo ai." "Ok," ya ce kai tsaye ya shiga ciki. Tana ganinsa ta rufe baki da hannunta. "Ya aka yi haka?" Ta ce tana zaro ido. "Zuwan dole ne, akwai abin da zan duba ne, ba jimawa zan yi ba zan koma." Ajiyar zuciya ta sauke. "Na zata ai ko lokacin da muke jira ne ya zo." "Saura ƙiris," ya ce yana nuna mata hannunsa. Dariya ta saka. Shigowar Dadi ya sa su yin shiru. Zama ya yi suka sake sabuwar gaisuwa kafin a gabatar masa da abubuwan ci da sha. Kaɗan ya ci ya yi musu sallama ya tafi. Yana fita ya tsura wa gidajen guda biyu ido kafin ya fashe da dariya. Motarsa ya shiga wadda ta kasance a rufe ruf da baƙin gilas. Da ƙarfi ya sa hannu ya zare mask ɗin fuskarsa. A razane na saki alƙalami na ina sake dubansa da kyau. Na furta bakina na rawa. Murmushin gefen baki ya saki kafin ya maida fuskar ta zama ta wani mutum daban ya ja motar ya bar ƙofar gidan da mugun gudu. Kai tsaye garin na Kano ya wuce, yana isa ya maida text kafin ya ƙarasa wajen da za su haɗu. Tana zaune tana jira saƙon ya riske ta, dama a shirye take saboda haka mayafi kawai ta sa ta fita. Kafin ta zo ya cire mask ɗin fuskarsa ya fito a ainihin kamarsa. Tana zuwa ta yi saurin faɗawa jikinsa ta saka masa kuka. Shafa bayanta ya shiga yi a hankali har ta tsagaita da kukan nata. Tissue ya ciro ya miƙa mata. "Menene matsalarki?" Ya tambaya yana ɗago ta. "Ya Faruk," ta ce cikin muryar kuka. Murmushi ya yi mata yana jingina ta jikin kujerar motar. "Kar ki damu, ki koma karatunki, zan san yadda zan yi." "Yaushe? Dadi fa ya gama sanin komai kuma ya faɗa wa Dada." "Akwai lokaci, akwai lokaci," ya ce yana tada motar. Shiru ta yi tana tuna abubuwan da ya jima yana faɗa mata. Haushin kowa take ji, babu wanda za ta yi wa uzuri a cikinsu, duk kuwa da sun yi mata sosai a rayuwa, amma ba kamar mahaifin da ya kawo ta duniya ba. Idan bata tsaya masa ba bayan kowa ya juya masa baya, wa zai taimaka masa? Ita kenan ɗaya da ya mallaka a duniya, dolenta ne ta share masa hawayensa. Tsawon makonni 2 ya ɗauka a garin kafin ya tattara ya koma inda ya fito. Ita ma Amal sai ta koma can Abuja don karatunta. Ta ci gaba da rayuwarta kamar babu komai. Duk da lokacin zuwa lokaci sukan yi waya amma babu wanda ya san da hakan sai Mama kawai. Shi ya sa ma ba ta da matsalar komai don kanta tsaye take abubuwanta duk tun da sau tari ma a wayar Maman zai kira, bayan sun gama magana sai ta bata. Alaƙa ce mai ƙarfi tsakaninsu, sai dai ta gaza gane wacce irin alaƙa ce hakan da har ta san sirrinsa. Dukkan ƙoƙarin Dadi na son ganin ya samu wani bayani ta wajen Momi sam ta ƙi bashi fuska. Rashin sanin yadda zai ɓullo mata ne da yadda yake mata gadara ya sa ta ƙafe ita ma. Zuciyarta ta riga ta ƙeƙashe, shi ya sa ba ta wani jin shakku ko wani abu game da hakan. Tun yana tunanin jan aji ne irin na mata har ya gane da gaske take ba za ta saurare shi ba. Duk baya jin daɗin komai. Tun bayan rabuwarsu da auren da ya yi, bayan lokacin da kaɗan Bai taɓa jin wani abu ba game da ita sai yanzu da girma ya zo. Duk da Mama na ƙoƙari sosai wajen kula da shi, amma ya kasa yakice ta daga ransa. Mai yasa ya kasa mata uzuri a wancan lokacin? Ya kasa gane dalilinsa na yin hakan. Gashi yanzu ya faɗa kogin nadama da dana sani mara amfani. To jama'a, lokaci dai ya sake ƙarato mu, lokacin nan dai ya kamata ku ɗauki mataki a kansa. To sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba don jin yaya al'amarin zai sake kasancewa. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.